Karsashi, littafi na 27. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Karsashi. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda wani irin raɗaɗin zafi ne ya baibaye ko ina a jikinsa. Nan da nan jikinsa ya yi ja abunka da farin mutum, ya ja tawul ya ɗaure a ƙugunsa, ya fito yana matse ido da faɗin, "Oh shit." A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata yayin da aka ci ƙaniyan shi. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka dakata. Kure gudun AC ya yi, amma mai kamar ma ƙara masa zafi ake. Da sauri ya fito nufi steps yana ɗaura ƙafarsa, ji kake su ya tafi gaba ɗaya, ya mulmulo ƙasa ya duro da ƙafafuwansa. Ai kuwa da sauri ya durkusa tare da riƙe ƙafar tasa. Ya ce, "Wash Allah, subhanallah." Zama ya dirshan a gurin yana riƙe da ƙafarsa. Sidira da ke makale jikin ƙofa tana zaman jiran jin result ta buɗe ƙofa ta fito tana rera 'yar waƙarta. Ta bi ta gabansa ta wuce kicin ta nufi, kana ta fito zuwa za ta wuce da waƙarta kuma a bakinta. Ido ya ɗan zuba mata sannan ya ce, "Ke ce ko?" Sai da ta ƙaraso gabansa ta tsaya tare da riƙe ƙugu, sannan ta bi shi da mugun kallo, kana ta ce, "Ba wai ni ce nan ba, ban so ya tsaya iya haka ba, na so a ce karya baya da ƙugu kai ko ƙafa. Nan gaba ba ruwan zafi ma zan musanya ma ba, wuta zan kunna maka ka babbake gaba ɗaya. Na san wai bai wuce targaɗe ko gocewa kai ba a yanzu ko? To, Allah ya sa idan ka je buga ƙwallo naka, ka je buga ƙwallon ƙafa da ka saba naka, ka ɓalla ƙafan ma gaba ɗaya, ko kuma ma idan ma ka hau can gurin motsa jikin nan naka ka faɗi ka karya ƙafa. Amin ya Allah. Idan kuma duk bai kasance ba, to ka sani gidan nan sai ya zamo maka makwararin magwada. Yanzu dai ka taɓa ka taɓa ka ji da daɗi? Da daɗi?" Ta juyo ta shige ɗaki ta bankaɗo ƙofa. Bayan ta yi bi da kallo ya ma rasa ma mai ma zai yi. Da ƙyar ya miƙe tsaye yana bin steps ɗin da kallo, man gyaɗa har yana gangara tsabagen an malala shi. Ya ja ƙafa da ƙyar yana ɗingishi ya ƙarasa cikin falo ya zube akan doguwar kujera don babu ta yadda zai ya koma sama. A nan cikin falo ya kwana. Washe gari kuwa ƙafar ta ɗan samu ta yi tsami. Yana jin kiran sallah a kunnen shi ya rasa yadda zai yi sallah don tawul ne kaɗai a jikinsa, babu wasu kaya. Har aka fito masallaci yana zaune babu halin haurawa sama. Can ya hango wayarsa da jiya ta faɗi a can gefe. Da ƙyar ya miƙe yana jefa ƙafa. Ya je ya ɗauki wayar. Fuskar wayar ta yi raga-raga, ya dawo da ƙyar ya zauna. Da ƙyar ya iya gane lambobin mutane sakamakon fashewar da fuskar wayar tasa ta yi. Lambar Sagir ya kira, sai da ya kusan yankewa kafin ya ɗaga kiran nashi. Daga cikin wayar Sagir ya ce, "Ango, ya aka yi ne? Kira da asuba haka?" Tsaki ya ja kana ya ce, "Ka zo yanzun nan da mai gyaran ƙafa ya duba min ƙafata." "Subhanallah, me kuma ya samu ƙafar naka?" Dip ya kashe wayar tare da jan tsaki ya jefa wayar a gefe. Ba tare da ɓata lokaci ba Sagir ya taho da mai gyaran ƙafa. Ko da suka shigo ciki, da sauri Sagir ɗin ya iso inda yake ganin shi zaune daga shi sai tawul yana faɗin, "Subhanallah, sannu Esman, garin ya ba dai zamewa kai a bathroom ba ko?" Ido ya rumtse tare da kuma buɗe su ya ce, "Kai ne mai gyaran da kake ta min irin wannan tambayoyi haka? Ka bar shi ya yi aikinsa kawai." Mutumin da suka zo tare ya zauna a ƙasa gaban Esman yana yi masa sannu, kana ya ce, "Wani ƙafar ce?" Da hannu ya nuna masa ƙafarsa ta dama daidai idanuwansa ya saita. Ya kama ƙafar yana ɗan duddubawa dan ma daddanna shi yake, kana ya ɗago ya ce, "Gocewar ƙashi ce, gashi dai yayi tsami, sai ka daure tukun a mayar, kaji." Ai kuwa ya kama ƙafar ya murɗa ta ya ja da ƙarfi ya saita ta. Esman ya rumtse idanuwa da ƙarfi, sai ga zufa na keto masa ta ko'ina, baki da hanci gabaki ɗaya kana ganin sa kasan yana jin azaba ba kaɗan ba. Sagir ya shiga jera masa sannu babu adadi, domin kuma kun san jan ƙafa ko gyaran ƙashi ko gyaran targaɗe ba sai an sanar da ku ba, kuna kallo yadda ake. In ma ba ku taɓa kallo ba, kuna jin labarin yadda ake jin azaba. Mutumin ya aje kafar shi ma yana yi masa sannu, kana ya fidda wani magani ya shafa masa a kafar tashi. Sagir ya yi masa godiya kana ya bashi kuɗi masu yawa ya yi masa sallama ya tafi. Cike da tausayawa Sagir ya dube shi ya ce, "Sannu, wai garin yaya ne hakan ta faru ne kam? Ina ta tambayar ka kana ɓalɓale ni da masifa. Taso na taimaka maka, ka je ka sa kaya, je ka goge can tukunna." Ya nuna masa sama na matattakala. Bashir ya miƙe ya isa gurin ya saka hannu ya lakato man gyaɗa da ke malale a wurin. Kallon hannunsa ya kana ya kalli step ɗin tun daga sama har ƙasa, kana ya maida dubansa kan Esma da fuskar mamaki ce, "Me kuma ya kawo man gyaɗa a nan?" Ido ya rumtse tare da taune lips ɗinsa ya ce, "Malam, ban fa yi sallah ba.
Ka yi ka goge na je na yi sallah. Shiru Sagir ya alaman nazari, kana ya maida dubansa ƙofar Sidra ya ce, wai ina matar gidan nan ne tukun? Ko barin man gyaɗar ne ta yi? Tana lafiya kuwa? Ko dai ita ma ta ji ciwo ne? Ido Isman ya rumtse tare da kuma cizon lips ɗinsa. Sai na ɓalla yarinyar nan. Allah sai na ɓalla yarinyar nan. Ya faɗa tare da buɗe idanuwansa. Ido Sagir ya waro sai kuma ya tuntsure da dariya har yana buga ƙafa. Yana buga ƙafa cikin muryar dariya ya ce, ba dai ita ce ta yi maka wannan aiki aikin ba. Na ce ba dai ita ce ta yi maka wannan aika aikan ba. Ya kuma sheƙewa da wata dariya. Wayyo comedy. Kamata ya yi a datsa kyamara a cikin gidan nan gaskiya. Dalla malam ka goge, in ba za ka goge ba ka zo ka fita. Dariya sosai Sagir yayi, kana ya shige toilet ɗin cikin falo ya fito da ruwa da omo ya saka mofa ya soma gogewa sosai. Yana yi yana ta dariya domin abun ya bashi dariya. Isman kuwa ya cika tam har wuya, yana gamawa ya sake tawul ɗin. Ya kuma goye bayan ya sake tawul ɗin ya sake goya ta tsaf, sannan ya zo inda yake ya taimaka masa ya miƙe ya ce, mu je a hankali angon Sidra. Wani uban harara ya dalla masa, shi ko ya kunshe baki yana dariya ƙasa ƙasa irin dariya na munafurci. Suna isa bedroom ɗinsa ya shige bathroom ya saita na'urar ruwansa, kana ya yi wanka tare da alwala ya fito yana shi ɗingisa ƙafa. Ya zo jallabiya ya gabatar da sallah ta asuba. Bayan ya idar ya gabatar da askar, kana ya haura gado ya ba wa Sagir ɗin baya. Sagir ya miƙe yana faɗin, to ni dai bari na tafi tunda dai Allah ya sa na dawo na taimaka maka. Gaggawa idan wani abun ya kuma faruwa na kuma kawo ɗauki ko tunda dai har ma walakanci ake min. Yayi waje yana dariya da yi masa fatan samun sauƙi. Sai wajen ƙarfe 11 ya farka, ya ja kafa ya je kuma yi wanka. Kana ya saka singileti da tirikwata ya lallaba ya sauko ya miƙe kan doguwar kujera da ke falo yana tauna lips ɗinsa. Sidra ta sha baccinta son ranta, bayan ta farka ta je ta yi wanka kana ta fito. Ta zauna gaban miro ta shafa mai mai kamshi haɗin da Anti Rashida ta yi mata. Kana ta murza powder a fuskarta ta saka kwalli a idanuwanta masu daɗa ƙawata kyawun idanuwanta. Kana ta shafa man lips, iya kwalliya ta iya kwalliya. Ta miƙe ta je ta ciro wani riga da wando, riga ƴar ƙarama ce mai siririn hannu da gidan brazier, sai wando wanda ba doguwa ba ce ita ma dai gata nan gata nan dai. Ta saka wandon ya ɗan wuce mata gwiwa kaɗan, kana ta saka riga ta gyara zaman ababen ƙirjinta cikin breziyar rigar, suka zauna ɗamas da su, kana kallon su sai ka ji sun abin nan. Kana ta tufke gashin kanta da kyakkyawar ribon a tsakiyar kanta, ta sake jelan ya rikito. A gaban miro ta tsaya tana ƙarewa kanta kallo. Wani sihirtaccen murmushi ta sake, kana ta ɗaura turare ta feshe jikinta da su har kala uku. Ta ɗau su tare da jefa shi a cikin bakinta tana taunewa cikin iyayi da yanga. Sannan ta zura takalmi mara tudu ta ɗau wayarta ta nufi ƙofa. Jin ƙarar buɗe ƙofar ta ya sa shi ɗago idanuwa yana zubawa ƙofar idanuwa. A hankali take ɗaga ƙafarta, dukkanin ilahirin jikinta motsawa yake. Yayin da idanuwanta ke kan waya tana daddannawa hankalinta kwance, tana wani irin juya harshenta tana tsotsar sweet ɗin nan cikin yanayi na nuna jawo hankali. Ta zo ta gaban shi ta wuce tana juya mazaunanta ta shige cikin kicin. Wani miyau ne ya haɗe muku, da sauri ya kai hannuwa ya damƙe abun nan nashi. Ta ɗan ɓata lokaci a kicin kana ta fito riƙe da plate da cup, a hankali ta isa ta zauna kan kujerar da ke fuskantar sa. Ta janyo ɗan madaidaiciyar tebul ta ɗan rankwafo ta ɗaura plate ɗin a kan wannan ɗan tebul ɗin. Yadda ta yi kuwa ya sa nonuwanta daɗa fitowa sosai, kana ta gyara zamanta. Ta ɗauke kai kamar ma bata san ma da wani halitta a cikin falo ba. A sannu ta shiga cin soyayyen ƙwai da dankali da tea ɗin da ta haɗo. Isman da ya gama narkewa a kwance nan da nan idanuwansa suka wani kankance tsabar fitina ta jaraba. Tana gama ci ta miƙe tare da yin wani irin dogon miƙa ta banƙaro ƙirjinta gaba, nonuwanta suka yo sama. Suka ƙara komawa ƙasa. A lokacin ya fita cikin hayyacin shi gabaki ɗaya, a yanzu babu abin da yake muradi face su. Idanuwansa ya rumtse da ƙarfi tare da jan numfashi mai sauti. Ta kwashi filet ɗin da kwaf ɗin ta kai su kicin ta wanke ta fito. Ido ya zuba mata tare da su tsuke fuskarsa cikin kasalalliyar murya ya ce, ke ina breakfast ɗina? Kada ƙwayar idanuwanta ta kana ta yi far da ido sannan ta ce, wani breakfast ɗin? Ni fa yanzu fa ba 'yar aiki ba ce, matar gida ce, so ban girka da kai ba. Ta juya za ta wuce sai ji ta ya fisgo ta ta faɗo jikinsa. Ya sa hannuwa ya zagaye ta da shi ya matse ta a jikinsa. Numfashi ya fesar kana yayi sama da hannuwansa zuwa kan kirjinta ya dan matse ababen kirjinta da ta gama rikirkita shi da su. Ni da gidana ki girka abinci ki hana ni? Waya tashi ki je ki samo min abin da zan ci kafin nan na bari ma.
Kafin nan bari ma na more tukunna, kamun nan ki je kuma ki abin da na saka ki. Dole sai kin nemo min abin da zan ci. Ni zaki sa ruwan zafi ya kona ni ko? Me ma kika ce zaki kona ni da wuta ba da ruwan zafi ba? Kika sa ni targaɗe, kika ce kuma zaki kona ni da wuta ko? Bari na more, idan ya so daga baya sai ki duk abin da zaki, in kin ga dama ma ki kashe ni, amma dai yanzu sai na more. Yana faɗin haka ya tura hannuwansa a cikin rigar yana ci gaba da faɗin, daga yau ba za ki sake yunƙurin yi min wani abu ba ma, barin gaya miki. Ganin yana ƙoƙarin tura ɗayan hannuwansa a cikin wandonta, ta saka kafa da ƙarfi ta murƙushe kafarsa mai ciwo da takalmin kafarta. Ai ba shiri ya sake ta, ta miƙe da sauri tana masa wani mugun harara. Tsayuwarta ta gyara tare da gyara zaman ababen kirjinta, tana riƙe ƙugu ta ce, ai baka isa ka yi min wani abu ba, idan ka yi kuma sai ka yi da na sanin aikatawa. Ka kalle ni da kyau, kana aikatawa sai ka yi da na sanin aikatawa. Ta juya ta shige ɗaki tana juya mazaunanta ta bankaɗo ƙofa. Rumtse idanuwa ya tare da jan numfashi, ya kai hannuwa ya damƙi man ɗinsa. Wani irin azababben sha'awar ta ne ke a zalzalarsa, ya riƙa juyi akan kujera yana mammatsa ido. Ummi ya sa ta turo masa da abinci dan ya san ma ita dai ba za ta yi abinci ba, kamar yadda ta furta cewa ba za ta yi ba. Yana da tabbacin cewa ba za ta yi ɗin ba. Isma haka ya wuni a cikin matsananciyar sha'awarta, duk sanda ma ya kifta idanuwa ita yake gani da shigarta na ɗazu da ta firgita shi ta firgita lissafin shi. Sidira kuwa tun da ta koma ɗaki bata fito ba sai yamma. Ta fito ɗaure da tawul a kirjinta, fitowarta daga wanka kuma kenan. Daidai lokacin da yake saukowa daga sama, a hankali yana riƙe da jikin ƙarfe, a hankali yake ɗaga ƙafarsa mai ciwon har ya sauko ya zauna akan kujera. Ya bi bayanta da kallo tana shigewa kicin. Zuwa can ta fito ɗauke da plate ɗin indomie a ciki da ya sha kifi da kayan ganye, sai tururi yake yi babu kakkautawa. Sai drink haɗe da cup ɗaya a hannuwanta. Zama ta akan kujera da ke fuskantar sa, ta ɗaga ƙafa ta ɗaura ɗaya akan ɗaya. Kana ta shiga cikin cin abincinta hankalinta kwance tamkar ma bata aikata komai ba, haka take al'amuran gabanta. Ido ya lumshe tare da buɗe su kan santala santalan cinyoyinta, ya ja numfashi yana jin wani irin abu na taso masa tun daga tsakiyar kansa har abun nan. Miƙewa ta yi tare da jan tsaki ta ɗau abinci tana faɗin, irin wannan kallo ai sai mutum ya shaƙe. Abincin ma ba za a bar ni in ci cikin kwanciyar hankali ba. Ta shige ɗaki ta bankaɗo ƙofa da ƙarfi, ji kake ƙam. Bayan ta bi da kallo tare da yin ƙofa, ya fahimci da gayya take fitowa cikin irin waɗannan shigar. Kai ya girgiza tare da taune bakinsa. Ya kwantar da kansa jikin kujera. Ko da dare yayi cike da zulumi ta kwanta, amma har gari ya waye bai zo ba. Ta ji daɗin hakan har tana ji a ranta tsoron kada ta kuma yi masa wani abun ne ya hana shi zuwa. Har take ganin wautar ta dama tun daren farko da ya azabtar da ita, dama haka ta aikata masa ai dama babu abun da ya faru. Isman kwana 3 ya ɗauka yana jinyar ƙafarsa, bayan kuma baya zuwa ma inda take. Sidira ta ji daɗi har tana jin kanta ita ma wata boss ce domin ta hana shi zuwa inda take. Kamar kullum ta fito ɗaure da tawul, kanta babu ko ɗan kwali, jikinta da damshin ruwa da alama dai yanzu ta fito daga wanka. Babu kowa a cikin falon, ta shige kicin tana kiciciniyar haɗa breakfast ya turo ƙofar kicin ɗin. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai ta ci gaba da abun da take, duk da kuwa zuciyarta na ɗan harbawa da sauri-sauri alamar tsoro. Ya tako inda take ya saka hannuwa a bayanta ya fisgo tawul ɗin jikinta ya wurgi da shi gefe. Da sauri ta shiga kare jikinta da hannuwanta don babu ko fan a jikinta. Tawul ɗin ne kaɗai dan ma da ƙarfi ta rumtse idanuwanta tare da faɗin, me haka, bana son wulaƙanci. Ta miƙa hannuwa tana ƙoƙarin janyo tawul, ya fisgo ta tare da haɗa ta da jikin garu, wani irin mayataccen kallo yake binta da shi. Ƙwayar idanuwansa da suke cike tab da sha'awar ta ya jefa cikin nata idanuwan, kana ya sauke fuska cikin wata iriyar fitananniyar murya ya ce, ko shawara aka baki ki sake zuba min man gyaɗa a hanya ba za ki sake ba. Yana gama faɗin haka ya shiga kissing ɗinta har jikinsa na rawa ta ko'ina. Zazzafar kissing yake bata ko'ina yana shafa ta da lailaya ababen ƙirjinta da matse su. Nan da nan jikinta ya ɗau ɓari dan yadda yake aika mata zafafan saƙonninsa ya sanya ilahirin jikinta karɓan saƙon. Ta ko'ina jin shi take yi babu ƙaƙƙautawa. Cusa kansa ya a ƙirjinta ya manna bakinsa kan ababen ƙirjin yana wani irin lailaya shi da tsotsarsa. Ido ta rumtse da ƙarfi tana tutture kansa, jikinsa na rawa, jikinta na rawa. Ai babu shiri ta saki jikin nata tana ƙoƙarin sulalewa ƙasa. Cikin azama ya riƙo ta tare da ɗago ta cak yayi waje da ita. Akan doguwar kujera ya dire ta bi ta ya ci gaba da danne ta.
Ta ko ina kissing ɗinta yake, gaba ɗaya ya gama kashe mata jiki, don ko idanuwanta ta kasa buɗe su. Bige-bige da wani irin shure-shuren da take ma duk ta daina, tamkar babu ita. Sai jan numfashi take da ƙyar, domin gabaki ɗaya sako ya je inda ya kamata ya je. Sai da ya tabbatar da ya gama kashe ta da salon sakana, ya miƙe, jiki na rawa, ya shiga tuɓe kayan jikinsa. Jin ya tsagaita abun da yake mata, ta buɗe idanuwa da ƙyar, ta yi tozali da abun tsoro. Man ɗinsa da ke matuƙar bata tsoro yana wani irin zillo, tamkar zai zo da kansa ya karɓi abun da yake da buƙata. Da sauri ya yunƙura, ita ma ta yunƙura ta duro daga kan kujera. Da sauri ya riƙo ta ya kwantar da ita kan kafet, ya bi ta, jikinsa na wani irin tsuma, ya yi mata rumfa tare da shigarta ba tare da ta ankare ba. Ido ta rumtse da ƙarfi tana juya kai tare da sakin ƴar ƙaramar ƙara. Wani irin daɗi ne da ba zai misaltu ba ke ratsawa ƙwaƙwalwarsa sosai yake shigar ta, yana jin wani irin magana ɗisun daɗi na baibayarsa ta ko'ina. Tuni Sidira ta kece da kuka tana turo shi, shi ko haka tamkar ma wani ƙaimi yake daɗa ƙara masa, ya ci gaba da bata wuta babu ji babu gani. Bai saurara mata ba, bai saurara mata ba, sai da ya samu gamsasshiyar natsuwa ya sulale ya kwanta, kana ya maida numfashi. Cikin matuƙar jin haushinsa ta shiga ture shi tana bubbuga bayansa. A hankali ya zare jikinsa yana jin kamar ma ya tabbata a haka a cikin farin ciki. Gefe ya zauna yana binta da kallo. Da sauri ta yunkura da ƙyar tana matse idanuwa tare da cizon lips ɗinta, ta jingine da jikin kujera tare da dunkule jikinta, ta haɗa kai da gwiwa tana kare jikinta. Shi ko miƙe ƙafafuwansa ya ware su yana shafa mararsa zuwa kan abarsa da yake jin sa sakayau tamkar an sauke masa wani dutse a kan ka. Yana binta da wani irin mayataccen kallo. Cikin muryar kuka take faɗin, "Allah sai ya saka min mugu, ka ɗauke min tawul ɗina." Baki ya taɓe kana ya ce, "Ni ba ɗan aikin ki ba ne. Waya tashi ki je ki ɗauko da zaki ce na ɗauke, ɗauko da kanki to." Sautin kukan nata ta ƙara taya ma za ta iya ta miƙe a gabansa, ga hasken rana ga na ƙoyayen wuta, ina wallahi ba za ta iya ba. "Oke, ba za ki tashi ba kenan, kina buƙatan ƙari kenan, to bari in ƙara miki." Yayi magana yana ƙoƙarin matso ta. Da sauri ta cire kayanta, ta yunƙura da ƙyar ta janyo rigarsa. Ta yi saurin saka shi ba tare da ta saka botarar rigar ba, ta haɗe gaban rigar ta riƙe da ƙugunta da hannunta ta haɗa ta riƙe. Ta miƙe tsaye da ƙyar tana matsar ƙwalla. Rigar ta ɗan sauka ƙasa kaɗan, ta ɗan rufe mazaunanta kaɗan. Ta harara ta sakar masa tana kawar da kai gefe da kallonsa. Ya wani kishingiɗa yana wani shafa gefen fuskarsa, "Kuma wallahi Allah ya isa zaka ga abin da zan yi." Ta yi sauri ta shige cikin ɗaki. "Yarinya baki guzu ba, zaki shiga hannu anjima," ya faɗa tare da miƙewa ya ɗau wandonsa ya saka ya haura sama. Yana shiga bedroom kiran Sagir na shigowa wayarsa, ya ƙarasa inda wayar take ya ɗauka ya kara wayar a kunnensa tare da faɗin, "Ya aka yi?" Sagir ya ce, "Wai baka shirya ba ne? Ka san fa ƙarfe 1:30 jirgin mu za ta ɗaga. Coach ya ce yana ta kiranka baka ɗaga wayar gani baka ɗaga wayarsa ba. Gani nan yanzu zan shigo gidanka. Ka san an maida wasan fa gobe za a buga." Ɗan gajeren tsaki ya ja ya kashe wayar ya aje, ya wuce bathroom ya tsarkake jikinsa. Bayan ya tsarkake jikin nasa ya fito. Ya shirya cikin riga ash mai dogon hannuwa da wandon jeans. Ya ɗau jaka ya zuba 'yan abubuwan amfaninsa, kana ya sakala jakar tasa a bayansa, ya ɗauko wayoyinsa ya fito. Yana sauka Sagir na shigowa, ya zauna akan kujera yana faɗin, "Allah dai ya sa kun ci kun rage, coach ne ma ya ɗago ni, ko karyawa ma ban yi ba wallahi. Kai ba zan tsaya jiran sai ka ci wani abu fa. Idan mun shiga jirgi ka ci a can." Esman ya faɗa yana duba agogon da ke ɗaure a hannuwansa, ƙarfe 12 da 'yan mintoci a yanzu. Sagir ya dubi basket ɗin da ya gani tsakiyar falon, wanda Ummi ce ta turo direba da abinci, don kwana biyun da yayi yana jinyar kafa ita ke aika masa da abinci. Sidira ta ki girka abinci, ta ce ita ba girki ya kawo ta gidan ba. Ya janyo basket ɗin yana faɗin, "Haba Esman, ai sai na iya faɗuwa a hanya, kai ka san yunwan da nake ji kuwa? Ka ɗan jira dai na ɗan taɓa wani abun tukun. Da Allah malam, kowa ya kira ka baka ɗaga waya, an tura ni an ɗaga ni an hana ni in karya, an ce in zo in same ka, kar in kuskura in barka mu tafi tare. Ka je ka sallami matar gidan kafin nan na yi manyan loma na gama, ka ji ko? Shiga." Ido ya ɗan ƙurawa gefe da basket ɗin yake. Boxer ɗin Esman ne da ya mance da shi a gurin, gefen kafet ɗin kuma ya yi kace-kace da ruwan madara haɗe da ɗan abin nan abin nan. Alamar dai kamar akwai abin da aka aikata a wurin. Ido Sagir ya ɗan waro ya dubi Esman da ke tsaye yana latsa wayar sai ce, "Kai Ka yi batutuwa a nan kenan ko? Yayi maganar yana kunshe dariya. Esman ya ɗan kalli inda yake nuna masa, sai kuma ya haɗe fuska ya ce, wani munafurcin ne kai idanuwanka gun dan sa ido kawai. Dariyar da yake kunshewa ne ta ƙwace masa, ya ce, Allah ya yi ni da ido, zaka maida ni makaho na dole? Kai ma ka san kan ba zai yiwu ba. Dalla malam, zo ka ɗaga wannan abun a nan gurin, ka tsarkake mana guri. Muna sallah kar ka shigo mu shigo mu taka najasa. Allah dai ya sa ma ban, Allah ma ya sa ma ban bi ta wurin ba, kuma ma abinci na ma bai zauna a wurin ba. Da ba don haka ba kan hun. Kawai ya watse da dariya. Babbar magana. To duka duka dai a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.